Bismillahi Rahmanir Rahim. Farar wuta kashi na 22. Kuma tun da Ma'aruf yake a rayuwarsa, tun daga lokacin da ya samu ciwon nan, idan har ba shi da lafiya, ya sani cewar sai dai ya farka ya gan shi a London, asibiti ko kuma tare da Ishaq a gefensa. Ko lokacin da yana tare da Rukayya baya buɗe idonsa ya gan shi a gida, kuma ko shi a baya bai taɓa ganin wani abu game da hakan ba. Dan idan ba zai manta ba, a cikin hira mami ta sha gaya masa cewar hakan shine daidai. Bai kamata ya dinga mu'amalantar kowa ba har sai yanayinsa ya sauko ya daidaita. Shi yasa a karo na farko da ya farka a yanzu, ya ga mutane zagaye da shi, sai yake jin wani iri a zuciyarsa, wani irin yanayi da bai san da me zai fassara shi ba. Kallonsa kawai yake tun bayan da ya buɗe idanun nasa, kowanne da murmushi a fuskarsa, suna tambayar lafiyarsa da kuma yadda yake ji. Ya in bi ka ce min ka warke dan Allah, ni ban san haka ciwon naka yake ba wallahi, ban taɓa ganin ka a haka ba. Shukura ta faɗi tana gyara gilasis ɗin da ke fuskarta tana kallonsa. Kuma sunan da ta kira shi da shi ya tuna masa da daɗewar da ya bai gansu ba tun bayan aurensu. Ya san dai kowacensu ta kira shi sau ɗaya sun gaisa, amma bai ƙara jinsu ba bayan hakan. Dukkansu sun canza, musamman Safiya da ta yi wata irin ƙiba a watanni 2. Tana gaya masa cewa da wuri za su tsufar da shi idan aka kalle su aka ce ƙannansa ne. Kuma maimakon ya bata amsa abin da ta tambaya, sai kawai ya ce ya project work ɗin naku. Kun gama? This is your answer. Ya warke kenan. Dan ni na tabbata da ya ce miki da sauƙi, to wallahi yaya bai warke ba. Cewar Salma tana ƙarasowa riƙe da kwanon farar da Inna Danejo ta sa ta je har ɓangaren ta ta ɗauko. Ta zubo wani fatan dankali daga kicin. Tana ƙarasowa ko Inna Danejo da ke gefensa ta karɓa tana faɗin Muhammadu, jiyo nan ka sha wannan. Na gaya maka ni ban yarda da wannan shegen ruwan da ake sawa ana cewa wai shi ma abinci ba ne. Gashi nan tun da ka farka ai kake ta shan ruwa. Da yana aiki ai ko shi ba za ka nema ba. Ya juyo ya kalle ta. Ta ɗebo abincin da niyyar bashi sai kawai ya girgiza kansa. Ya ce ni ba haka matata take bani abinci ba. Su Salma suka ƙyalƙyale da dariya ba shiri. Kuma kamin Inna Danejo ta kai ƙarshen salatinta, Sarayya ta shigo tana faɗin wai ga likita nan ya ƙaraso da saƙon cewar Baffa ne turo shi. Dan a ɗazu bayan farkawarsa sun yi waya da Baffan har ma da Baba Usman. Suna tambayar ya jikin nasa, kuma a cikin muryarsu kaɗai ya fahimci su ma sun ji daɗin yadda wannan karan ciwon nasa bai tsawaita ba. Inna Danejo ce ta aje faranta hannunta tana faɗin a ce masa ya shigo. Ma'aruf ya juyo yana ce mata ta bashi fura. Ta ce ai kuma ya yi wa kansa kenan, ya zauna da yunwa cikinsa, idan matar tashi ta zo ta bashi. A lokacin ne kuma ya so ya tambayi inda Amina take. Dan tun bayan lokacin da ya farka, so ɗaya ya ganta, sanda ta kawo masa ruwan farko da ya tambaya. Amma kafin ya buɗe baki, Shukura ta matso tana dariya, ta ɗauki filet ɗin tana faɗin ita za ta bashi. A lokacin ne kuma Zara da Sala suka fito daga hanyar kwari da ɗakunan gidan. Ina Anta Amina? Suka tambaya a tare murya suna shaida murna. Me kuka je kuka yi mata a ɗaki? Safiya ce mai tambayar, tana kallon hannun Sala da ta ɓoye a baya. Ba komai, kawai tambayar ta zami wani abu. Salma ta kalle su ta ce maƙaryatan banza, ai idan bincike ne kun iya shi. Na gaya muku duk ranar da za ku zo gidana wallahi ku gaya min, don kulle ƙofofina zan yi na zauna a falo. Munaya da ke zaune a gefe ta kalle ta. Har yanzu biki san abin da ke tsakaninku da Samira ba ne. Shi yasa kike ganin waɗannan yaran wani abu suke yi. Da sauri Salma ta jiyo tana roƙonta ta gaya mata abin da Samiran ta ɗaukar mata. Amma ta ce ita ba za ta faɗa ba, ta bari duk ranar da Allah ya tona asiri za ta gani da kanta. Yayin da Inna Danejo ke faɗin haɗa husuma dai ba kyau. Wai ina Samiran ne ma? Ni ta zo na bata saƙon cupcakes. Safiya ta tambaya daidai lokacin da Sarayya ta shigo tare da Faruk da kuma likitan nan. Hannunta na ɗauke da wani ɗan ƙaramin yaro da a lokaci guda Ma'aruf ɗin ya gane cewa Arif ne, ɗan gidan Faruk. Kuma bai gama tunani ba, sai ga matar Faruk ɗin ta shigo biye da sauran 'ya'yansu biyu, mace da namiji. Yaya, sa'an ta Shahida ne suka zo, cewar Sarayya, kasancewa dama can ta santa dan yaya ƙawarta ce. Kowa ya amsa sallamarsu da fara'a, yayin da Munaya ta taso lokaci guda tana ƙoƙarin ɗaukar Arif da ke ta miƙa hannu, yana son ya koma wajen mamansa, alamun ƙiuya yake. Shahida ta ƙaraso har gaban Inna Danejo ta gaishe ta, yayin da likitan nan ke ƙoƙarin cire allura da ke hannun Ma'aruf. Shi ma ta gaishe shi, sannan ta gaya masa cewa Faruk ɗin yana waje tare da Ishak, wanda shi ma ya ƙaraso a lokacin. Da haka ta juya wajen su Safiya tana gaishe su da tambayar ya mai jiki. Tambayar da ta sa sai a lokacin hankalin kowa ya lura cewa Amina ba ta wajen, kuma kowa ya tabbatar da cewa bai ga lokacin da ta fita ba. Sai dai kafin hakan ya kai ga nisa, ƙofar falon ta buɗe.
Kuma Aminan da ake nema ta shigo a lokacin tare da Samira da suka fita tare. Sai dai duk wanda ke ɗakin ba su yake kallo ba a lokacin. Wadda ke zaune akan kujerar da Samira ta turo zuwa cikin falon a hankali ce, Hajiya Maimuna. Shiru ya ratsa ilahirin falon a lokaci guda kafin kowannensu ya rufe da kiran sunanta. Hatta Inna Danejo sai da ta yi murmushi tana kallonta. Dan a tarin jama'ar gidan kaf, kowa ya san kawaici irin na Hajiya Maimuna. Ba ƙaramin ƙoƙari Amina da Samira suka yi ba na sawa ta zo. Dan tun da ranar san inda dukkansu suka taho, amma bata ce za ta zo ba. Ma'aruf ya kasa rufe bakinsa a lokacin da yake kallon Hajiya Maimuna da Samira ke turowa tana ƙarasowa gabansa. Keken tayar ya hau har kan kafet ɗin da ta iso daidai gabansa da kuma Inna Danejo, wadda ke faɗin taso a ce Baffa yana gari, yau ya ga Maimuna a gidan Ma'aruf. Dan ko san da yana tare da Ruƙayya, har suka rabu bata taɓa taka gidansa ba. A lokaci guda wani abu mai kamar ƙwalla da bai san dalilinsa ba ya cika idanunsa. Lokacin da Hajiya Maimuna ta gama gaishe da Inna Danejo, ta jiyo tana tambayar ya jikin nasa. Bai ma san da wani irin kalamai ya amsa tambayar ba. Ya san kawai a wannan lokacin idanunsa na kallon Amina ne da ke can tsaye a baya da murmushi a fuskarta, tana gaisa da Shahida, tana kuma ƙoƙarin ɗaukar Arif da ya gudo daga hannun Munaya ya koma wajen Shahida. Zuciyarsa ya ji tana gaya masa cewar ko da iya wannan alkhairin nata na yau kaɗai, zai iya kyautata wa duniyarta da dukkanin iyawarsa. Ƙarfe 9:30 na dare. Kowa ya tafi a lokacin, hatta su Ishak. Bayan ya takura masa sun faɗa masa duk abin da ya missing a rana. Farko shine shari'a Hamida da shi kansa ya manta da ita a yau. Ishak ɗin ya gaya masa cewar ya je ya ɗauko yarinya ya tafi da ita kotun, kuma duk iyaka ƙoƙarinsa a gaban alƙalin, ba a je ko ina ba alƙali ya yanke hukuncin da cewar yarinya ta koma wajen mahaifiyarta. Idan ya so tunda ya ba da uzurin mahaifin nata ba shi da lafiya, ya yanke hukuncin cewa duk sanda ya warke zai iya sake shigar da ƙara sai a zauna a sake tattaunawa. Na biyu kuma shine zancen haɗuwarsa da mutanen RTL. Faruk ya gaya masa cewar babu yadda bai yi ba ya contacting ɗin mutanen, amma ya kasa samun su, kuma su ma ba su ce masa komai ba. Sannan Ishak ya shaida masa cewar ya sa an yi deactivating card ɗinsa gaba ɗaya da aka ɗauke, kuma ɓarayin ba su samu damar fitar da komai ba. Har suka tafi Faruk yana ta ƙoƙarin ya kwantar da hankalinsa, akan cewar ya san ba wani issue ba ne babba, amma har suka kammala zancen suka tafi, jikin shi bai bashi haka ba. Kawai ya ajiye zancen ne a gefe, sanin cewar idan ya saka a ransa, to tabbas abin zai haɗu ya dame mishi ne. Don da wancan case ɗin ma har yanzu ba ƙarasa shi aka yi ba. Don haka ya haƙura ya bar wa ƙarin samun sauƙinsa komai. A yanzu gidan daga shi sai Amina ne. Kowa ya tafi. Su Salma tare suka koma cikin gida da su Inna, kuma ya san zuwa yanzu ma duk sun tafi. Kuma Hajiya Maimuna da har ta tafi fara'arta bata ɓoyi ba, yana jin sanda take taiwa Amina addu'a tare da sa mata albarka daga can bakin ƙofa inda suka yi sallama. Hatta Faruk sai bayan da suka yi sallar isha ma sannan suka tafi, don suna ta hira tare da Ishak. Yayin da Amina ke tare da Shahida a kicin, don dukkansu ba su tafi ba sai bayan da suka ci abincin dare. Har Samira ta da ɗauka wayarta da ta manta tana ƙorafin me yasa ba su kira ta ta taya su ba. A yanzu fitowarsa kenan daga wanka. Tunda ya samu ɗazu sun yi jam'in sallah tare da su Ishak. Yana zaune daga bakin gadon da ke ɗakinsa. Safa yake ƙoƙarin sawa a ƙafarsa saboda sanyin da yake ji. Yayin da zuciyarsa ke ƙara hasaso dukkanin abin da ya faru a yau ɗin, yana ganin kamar a wata guda aka yi komai ba yau kaɗai ba. Ƙofar ɗakin ta buɗe a hankali. Ya juyo da kansa lokacin da Amina ta shigo, hannunta ɗauke da wani ɗan madaidaicin tire. Tun bayan tafiyar kowa bai ganta ba, kuma tun a asibiti nan da ya farka ya ce ta kira masa Ishak, ba su ƙara magana ba. Kayan jikinta suka shaida masa cewar ita ma ta yi shirin bacci ne, don doguwar riga ce a jikinta, wadda bata sauka sosai ba. Wani abu a cikin kansa ya shiga gaya masa cewa yana missing ɗin wannan siraran ƙafafun nata. Ta ƙaraso gabansa a hankali, idanunsa na kallon kowane takunta kafin ya maida su fuskarta. Ya ka ƙara ji da jikin? Muryarta ta tambaya kamar wani abu da ke tashi sama a hankali. Kuma bai yi tunanin komai ba. Ya ce, ke kika taɓa bani dalilin da nake jin sauƙi ai. Sai kawai ta yi murmushi kaɗan sannan ta tsuguna a gabansa. Ta durƙushe ƙafafunta daga ganinsa. Hannunta ya buɗe plate guda ɗaya da ke kan tray ɗin tana faɗin, na san yanzu za ka iya cin wani abu ko? Bai amsa ba. Ta sake cewa, Inna Danejo ta ce kada a bari ka kwanta baka ci wani abu ba. Ta ƙara sasan da ta sa cokali a cikin plate ɗin haɗaɗɗen faten dankali da alayyahu da ke ta ƙamshi a hancinsa. Ta ɗago ta kalle shi. Har yanzu idanunsa na kanta. Kuma ga mamakinta sai ta ga kawai ya sako ƙasa shi ma ya zauna daidai gabanta. Sannan ya riƙo hannunta ɗaya da bata riƙe plate ɗin da shi ba. Kamar koyaushe.
Ya ratsa yatsunsa a tsakanin nata. Ta kalli hannun nata da ya riƙe ba tare da ta ce komai ba. Sannan ta ɗebo abincin ta shiga bashi. Yana ci tana gaya masa yadda aka yi kafin likitocin asibitin nan su sallame shi. Kuma bayan sun gama ne, ya ce ta ɗauko masa wasu magungunan gargajiya da ya taɓa siya ya aje akan durowar ɗakin. Kamar za ta iya, sai da ta je gaban durowar sannan ta ga da saura sosai kafin tsawonta ya kai. Da haka ta shiga neman abin da za ta taka. Amma kafin ta motsa, ta ji sanda ya ƙaraso daidai bayanta. Sannan kai tsaye hannayensa duka biyu suka zagayo ta ƙasan cikinta. Kuma kafin ya haɗe su waje ɗaya, tana jin irin rawar da suke yi. Alamun har yanzu jikinsa bai gama yin ƙwarin da zai tsaya haka ba. Da haka bata san lokacin da ta jiyo ta fuskance shi da sauri ba, idanunta na haska da mamaki. Me yasa ka taso? Zan iya ɗaukowa fa. Sai ya girgiza kansa yana sake riƙe ta a jikinsa. I want to talk to you. Har yanzu ji take kamar ba su gama tsayawa daidai ba. Da haka ta sa duka hannayenta biyu ta riƙe gaban rigarsa kaɗan, tana ci gaba da kallonsa. Kuma bata ce komai ba, ya ci gaba. I'm sorry game da abin da ya faru, Amina. I'm sorry for how you saw me. Ki yi haƙuri da yadda kika gani. Na gaya miki dama I'm a mess. Sai ta yi saurin girgiza nata kan, ita ma tana ci gaba da kallonsa. You don't need to be. Lafiya da rashin ta ba mallakin kowa ba ce. Allah yana ba mu ita ne a lokacin da ya ga dama, ya kuma karɓe ta a lokacin da yake so don wanke zunubanmu. Saboda haka ba laifinka ba ne, ba laifin kowa ba ne. Don kowan bai wuce waye gari shi ma an karɓi tasa ta wata sigar ba. Insha Allah abin da ya same ka kafara ne ga wasu abubuwan da ba lalle ka san da su ba. Don haka daga kai har mu, ba abin da za mu iya yi da ya wuce addu'a, kamar yadda kowa ya taru a nan ya yi taimaka. Ta yi shiru tana kallonsa, kafin ta ƙarasa a hankali. Abin da kake buƙata kenan. Ta ji hannayensa sun sake riƙe ta sosai, kafin ya ƙaraso da fuskarsa a hankali, ya ɗora hancinsa a kan nata. Ban san me zan ce miki ba, Amina. Duk abin da kike yi da kuma wanda kike faɗa ya wuce dukkan tunanina. Ba na jin a duniyar nan bayan mami akwai wanda yake fahimta ta yanzu sama da ke. Ambata suna Hajiya Kilishi da ya sa numfashinta yin rawa kafin ta rufe idanunta a hankali. Tana jin nasa numfashin shi ma yana sauka akan fuskarta. Sai kawai ta tattaro dukkanin dauriyarta ta ce, ni ma ba na son kowa ya fi ni fahimtar ka. Na fi son na zama mutum ta farko da zaka nema a kowane lokaci, walau na ɓacin rai ko farin ciki. Ba ta sani ba ko kallonta yake, amma ta ji sanda ya ƙara riƙe ta a jikinsa yana gaya mata dukkanin wasu kalaman godiya. Sai kawai ta ture dukkanin wani tunani a cikin kanta a lokacin, ta miƙa hannunta ɗaya akan ƙirjinsa zuwa bayan wuyansa. Ta riƙe shi kwatankwacin yadda shi ma ya riƙe ta. Wani abu da ya bashi mamaki, dan ta ji sanda ya ɗan tsaya a cikin hannayenta kafin ya kira wannan sunan nata a hankali. Doll. Kafin ta ma yi tunanin amsawa, ya ce, wannan ma yana ɗaya daga cikin amsata na rana? Ya rufe bakinsa daidai sanda ta ɗaga kanta alamun amsa. Ta ji ya yi wani murmushi mai sauti, sannan ya matsar da fuskarsa kaɗan, daidai saitin kunnenta. Ya raɗa mata abin da ya sa a lokaci guda ta dunƙule yatsun ƙafarta akan tiles ɗin ɗakin. I want to kiss you again, dan Allah. Ya faɗa hakan, sannan ya janye fuskarsa daga tata. Ya yi baya sosai yana kallonta. Amina ta ji leɓenta ya shiga rawa tare da hannayenta. Sai kawai ta ƙara tsawon ƙafarta a lokaci guda, ta kai fuskarta daidai gefen tasa, kuma ba tare da jiran komai ba, ta yi pecking ɗin gefen kumatunsa. Ta sake jin sautin murmushinsa, kafin ya ƙara sunkuyowa cikin fuskar tata ya kwaikwayi sak abin da ta yi, yayin da take jin numfashinsa akan fatarta. Kuma sai da ya matso dab da bakinta sannan ya tsaya. Wani abu da ya sa lokaci guda ta buɗe idanunta tana kallonsa. I want to ask you something. So nake in tambaye ki wani abu. Kafin ta amsa ya ce, na ga kin fara ƙwarewa a wannan karatun. Shekara ki nawa? 'Cause I don't want us to stop. Ba na so mu tsaya. Kuma ba na so a kama ni da laifin child abuse. Amina bata san lokacin da bakinta ya subuce da wata irin dariya ba. Ta rufe idanunta gaba ɗaya. Sautin dariyarta na fitowa tare da tsananin kunya da maganganun nasa suka lulluɓe ta da shi. Abuja, number 1146 C West, Maitama. Karfe 9:30 na safe. A cikin harabar gidan, daga can gefen inda aka yi shuke-shuken wasu bishiyoyi da dama, Jawad ya shafo kan hancinsa da ɗaya hannun wanda baya riƙe da wayar da yake. Kafin ya ce, na gaya maka na ga motar. Daga can gefen inda muke tsaye ta tsaya, kuma ni na ga mace da namiji a ciki. Fuskokinsu ne kawai ba zan iya tantancewa ba. Babu ji, wannan mai sauƙi ne, in dai har ka tabbatar lambar motar da ka faɗa daidai ne.
Zan yi ƙoƙarin nemo bayani akan plate number ɗin, sai mai tracing. Tunda na san zuwan nasu yana da alaƙa da dalilin rashin zuwan Ma'aruf wajen. Jawad ya gyaɗa kansa a hankali yana cije leɓensa. A jiya bayan sun shiga Kano, tsarinsu ya tafi daidai. Sun yi komai kamar yadda Haru ya tsara. Kuma sun isa wajen da suke sa ran ganin Ma'aruf ɗin, inda za su haɗu da waɗannan mutanen. Sai dai sun yi tsawon jiran da har mutanen suka zo babu Ma'aruf ɗin, babu alamarsa. Kuma suna wajen har lokacin da motar mutanen ta juya suka bar wajen. Kuma sai a yanzu Jawad ya tuna da motar da suka wuce akan titi kafin su samu wajen tsayawa. Da haka ya kira Harun a waya yake gaya masa. Dan ajiyan bai ko bari ya kwana a Kano ba, ya yi booking ɗin jirgin dare ya dawo gida. Yana da abubuwa da yawan da ba zai iya wasa da lokaci wajen kuɓucewarsu ba. Kar ka damu je, ai ba ƙasar ya bari ba. Muna da lokaci, muna da shi mara adadi. Wannan opportunity ɗin ma dan na ga yayi kusa ne, na ce mai amfani da shi kawai. Amma yanzu damar ta fara, Jawad, kai ma ka sani. Ya gyaɗa kansa. Na sani, na san akwai lokaci, Sadiq. Fata na kawai kada Rukayya ta shammace mu. Haro ya ja tsaki a cikin wayar. Haba Jawad, a cikin ƙwaƙwalwar wannan daƙiƙiyar yarinya har akwai abin da za ta yi ne da zai fi namu? Kawai ka ci gaba da harkokinka. Ba za a yi daɗewar da kake tunani ba insha Allah. Su kuma waɗancan mutanen zan sa a nemo mana su insha Allah. Da haka suka gama wayar. Jawad ya kalli mintunan da suka gama fitowa a jikin screen ɗin kafin ya kashe ta ya zira a aljihu. Ya yi abu guda biyu da ya ɗana wa tarko a safiyar yau bayan dawowarsa. Saura na uku, wanda a cikin zuciyarsa yake jin tasirin faruwarsa game da yarinyar nan, ‘yar aikin nan. Jiya bayan ya fito ya ganta a wajen nan, kuma ya tabbatar da cewa ta ji dukkanin maganganun da suka yi da Haru. Bai mata magana ba, bai ce komai ba, don ko Haron baya son ya san haka. Abin da zuciyarsa ta gaya masa shine, dole ne ya san yadda zai yi rufe bakinta, don baya hango yadda alaƙarsa da mahaifiyarsa za ta kasance idan har ko da wasa ne ta faɗi hakan a gabanta. Ya zira waya aljihu, sannan kai tsaye fito daga wajen ya nufi hanyar da za ta zagaya da shi baya zuwa ɓangaren masu aikin gidan. Ɓangaren da shi kansa gida ne guda, mai ƙatuwar haraba da kuma shuke-shuke. Ba zai iya tuna rana ta ƙarshe da ya taka ƙafarsa zuwa wajen ba. Kawai dai ya san kafin su kai ga tarewa a gidan da suka zo gaba ɗaya tare da mahaifinsu da kuma sauran 'yan uwansa maza, sun zagaye ko'ina har nan ɗin kuwa. Good morning, sir. Good morning. Wasu 'yan aikin gidan guda biyu da ke shanya tarin kayan wankin yara da suka yi suka tsuguna suna gaishe shi. Ya gyaɗa kansa alamun amsawa, sannan ya tsaya yana kallon su. Ya rasa me zai ce musu, saboda ko sunan yarinyar ma bai sani ba. Ya san dai ya taɓa jin mama ta taɓa kiranta a gabansa, wataƙila fiye da sau ɗaya ma, amma baya jin zai iya tunawa. You want something, sir? Kana buƙatar wani abu ne, yallaɓai? Ɗaya daga cikin ma'aikatan ta faɗa. Sai dai kafin ya buɗe bakinsa ya magana, idonsa ya hango masa ita. Ta karyo kwana ta shigo wajen. Hannunta ɗauke da wani farin ƙaton bokiti da ta ciko kayan miya a ciki. Ko daga nesa ya san bokitin ya yi mata nauyi, daga yadda yake ƙoƙarin rinjayarta ta gefe. Sai kawai ya juya ya nufi wajenta. Kuma har ya taho bata lura da shi ba, sai da ya iso daidai gabanta tukunna. Da farko idanunta ba su gane shi sosai ba. Wataƙila ko don bata taɓa zaton ganinsa a wajen ba ne kuma a wannan lokacin. Amma a lokaci guda, sai idanun nata suka haska da tsananin mamaki da kuma fargaba. Yana ganin yadda ta saki bokitin da sauri zuwa ƙasa, kafin ita ma ta bi shi ƙasan ta durƙushe kan gwiwoyinta, sannan ta ce, "Ina kwana, barka da safiya." Duka kala gaisuwa guda biyu shi kaɗai, kuma har ya buɗe baki zai magana, sai idonsa ya kai kan wasu mata daga ginin da ke gabansu. Sun leƙo ta windo suna hangen su. Wani tunani ya gifta a cikin ransa, da haka sai kawai ya mai da kalaman da ya niyya faɗa. Ya ce, "Me kuka dafa a ɓangaren mama?" Tambaya ta shiga kan Zainab da tsananin mamakin da ya fi na farko, don ta tabbata ba abin da ya kawo shi kenan ba. Ya za a yi baro ɓangaren su ya taho tun daga can har zuwa nan don kawai ya tambaye ta abin da aka dafa? Mutumin da idan har ba fita zai yi ba, kowa ya haddace cewar baya tashi sai rana ta miƙa. Amma ƙarfe nawa yanzu? 9 da mintuna. Ta yaya ne ma yake mata magana muryarsa a ƙasa? Ta zata ai idan har ba tare da mahaifiyarsa yake ba, baya iya magana babu hantara. Sai ta yi saurin haɗiye abu a bakinta, sannan ta ce, "Ba a gama abincin ba duka, an dai yi wasu." Ya gyaɗa kansa. "Ki ɗebo wanda aka gama ki kawo min." Da haka bai ƙara cewa komai ba, ya gaba. Zainab ta bi bayansa da kallo, gabanta na faɗuwa, kafin ta miƙe a hankali. Kuma minti 10 bayan haka, ta ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin nasa ɗauke da farantin kayan abinci. Wani kallo sauran manyan 'yan aikin gidan suka riƙa binta da shi, Bayan ta gaya musu inda za ta kai abincin. "Shigo," muryarsa ta faɗa daga ciki, kuma karo na farko ta murɗa hannun ƙofar ta shiga. Ɗakin kamar yadda ta zata ne. Ƙato mai cike da haɗaɗɗun kaya kamar na sauran 'yan uwansa mata. Sai dai har gwara nasu ma ya fi ƙyale-ƙyale a kan wannan da komai tsilli-tsilli ne. Yana zaune daga gaban gadon ɗakin a tsakiya, ya ɗora hannayensa kowanne akan cinyoyinsa yana kallonta. Kuma da yatsu biyu kawai ya mata alama cewa ta ƙaraso. Ta taho ɗin, amma muryarsa ta tsaida ta. "Koma ki rufe ƙofa." Gabanta ya sake faɗuwa, amma babu yadda ta iya. Ta koma ta rufe a hankali sannan ta sake jiyowa. Tana ta tahowa bai ce komai ba. Kallonta yake yi ta sani, amma ita idanunta na kan farantin. Sai da ta ƙaraso nesa da shi kaɗan sannan ta tsuguna ta aje farantin a saitin gabansa. Kuma kamun ta miƙe, kamar yadda daga shi har ita suka san shine abu na gaba da za ta yi, ya sake magana. "Zauna." Ta haɗiye wani ƙullutun abu a maƙogaranta sannan ta gyara tsugunan nata a hankali alamun ta zauna ɗin. Tambayarsa ta gaba ta kaɗa 'ya'yan hanjinta a lokaci guda. "Daga ina kike?" Sai ta ɗago ta kalle shi. "Na ce daga ina aka kawo ki?" Ya sake maimaita yana faɗaɗa tambayar da ta riga ta fahimta kuma ta san ina take dosa. "Sunan garin Yakura, kusa da Kaduna yake." Muryarta ta faɗi tana rawa. Ya gyaɗa kansa. "Wa ya kawo ki nan?" "Abokin babana ne." "Ina baban naki?" A hankali ta ce, "Ya rasu." "Ina babarki?" Sai da ya lura ta haɗiye wani abu sannan ta ce, "Tana nan, matarsa ce ita a yanzu." Kalaman suka daki ƙirjinsa da wani abu da bai san meye ba, amma dai ya san nazarinta yake. Nazarin shekarunta da ya kasa ƙiyasinsu. Ita me yasa bata hana shi kawo ki ba? Sai ta sake ɗagowa ta kalle shi. Idanunta na nuni da wani abu da ya kasa tantancewa. Idan ma tunani take cewa muryarsa ta fito da damuwa ne, zai goge mata hakan yanzu yanzun nan. Ba shi da kirki, Nani ba za ta iya hana shi ba. Kalmar nanin da ta faɗa ya fahimci ita ce mahaifiyar tata. Da haka kai tsaye sake tambaya, "Ya sunanki?" Wannan karan da mamakin da ya fi na da ta kalle shi. Bai san sunanta ba? Bai san sunanta ba yake tambayar labarinta? "Sunana Zainab." Sai ya sake gyaɗa kansa yana kallonta. "Zainab, I know you heard us." Maganar tasa ta katse, tuna cewar a banza zai yi bayanin ko ya ci gaba. "Na san kin ji mu rannan, kin ji duk abin da muka faɗa ni da wanda ya zo." Ta riga ta sani dama, ta san zancen da zai mata kenan. Ta san ta shiga uku. Ta san ƙarshen rayuwarta a gidan nan ya zo tun daga wancan lokacin. Allah ya sani tana jin daɗin zamanta a gidan nan fiye da sauran gidaje biyu da ta taɓa yin aiki a baya, saboda yadda mahaifiyarsa ke kyautata mata. Amma tun daga ranar da ta ci karo da shi har ta zuba masa miya a kaya. Tun daga ranar hannayenta suka fara lissafin kwanakin barinta gidan. Sai gashi ta samu talalar wasu watanni, kafin shekaran jiya ta tabbatar mata cewa wa'adin kwanakin nata ya zo ƙarshe. Da haka ta ji yadda iska ta wuce ta cikin busasshen maƙogaranta, kafin ta tattaro dukkanin ƙarfinta ta ɗaga kanta sau ɗaya. Jawad ya gyaɗa nasa kan shi ma. "Good, shi yasa na kira ki nan." Ya faɗi haka sannan ya gyara zamansa. "Ba za ki so in zama abokin babanki na biyu ba Zainab, balle kuma har in fi shi. Dan ina mai tabbatar miki zan iya ƙuntata rayuwarki fiye da yadda ba kya tunani idan har kika zaɓi yin wasa da ni. Abin da kika ji sirri na ne, kuma duk da babu yadda ta iso gare ki, na baki amanarsa a yanzu. Kuma ina so ki bar shi a cikin ranki. Ki bar shi kamar yadda yake a tsakaninmu yanzu. Idan har ya shiga kunne na biyu, musamman kunnen mahaifiyata Zainab." Ya shiru yana cije leɓensa, kafin ya faɗi abin da ya sa ta zara idanuwanta lokaci guda ta ɗago tana kallonsa. Hannayenta dama da ilahirin jikinta gaba ɗaya sun shiga kakkarwa, yayin da idanunta ke haska da tsoron da bata taɓa lissafa shi a duk wani lissafinta na uƙubar rayuwar da take tunanin fuskanta ba. Da kyau Amina, lallai yanzu na yadda kin tsotsa a mama. Irin wannan gagarumin aiki da kika ɗauko haka? Kilishi anya biki makaro ba? Dan na ga alamar kifi na ganin ka mai jan koma. Sai dai kuma ta yi nasarar karɓar kuɗaɗen nan fa, amma kamar ta bar baya da ƙura, domin Jawad ya ga motar waɗanda suka yi wannan aika-aika. Masu saurare, wai wani irin barazana Jawad ya yi wa Zainab ne da har ta firgita haka? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya.
Mun gode muku da jimirin saurare.